Madalla jama'a masu bibiyar wannan shafi na Masoya Masoya TV, ga ci gaban labarin a littafin Aidanatu, fitowa ta biyu, wato episode 2. Tunani Maryam take, anya kuwa ta kyauta da ta buɗe wannan littafin, domin a yanzu ta fahimci ba wani littafi ba ne kawai, diary ne, wato abin da mutum yake rubuta sirrukan rayuwarsa. Shin ko asalin nawaye wannan littafi? Wace ce Aidanatu? Idan tana Mali, ta yaya na iya tsintar wannan diary a kusa da kotu a nan Nijar? To ko ci gaba zan yi da karantawa? Watakil na iya sanin wani abin. Maryam kenan da wannan tunanin nata ta buɗe littafin ta ci gaba da karantawa. Ga labarin da take karantawa. Bayan kwana 2 babana ya kai ni wata makarantar Islamiyya ta kwana, ko Allah zai sa na rage jin raɗaɗi. Sai dai kullum ina tuna da mutuwar mamata, kuma idan na tuna hakan sai zuciyata ta yi min kunci akan rashin kasancewa da ita a ranar. Hakan sai sa na ƙara jin haushin Faruka da ɗora masa duk laifin. Wannan ya sa ne nesa da shi, kuma na daina yi masa magana, duk da na san hakan a Allah ya kaddara. Kwanakin mama sun kare a ranar, kuma na san Faruka ba komai yake son yi min ba a ranar da ya wuce faranta min da taya na murnar cin exam ɗina. Sai dai abin da ke ƙara min kunci a zuciya shine a ranar ni ina can ina ta holewa, ita kuma mama na nan tana kakarin mutuwa. A makaranta ya zama ban da wani aiki da ya wuce karatun Alkur'ani, da yake muna cikin hutun shekara ne, hakan ya sa na ji damuwa ta ta rage. Sai dai kwanaki na shuɗewa, babana yana kira na lokaci zuwa lokaci, har ya kai na daina ganin kiransa, ko kuma idan na kira shi baya ɗauka. Hakan ya sanya hankalina ya tashi, na fara tunanin ko ba lafiya ba. Na yanke shawarar komawa gida. Da mamaki na tar da Hassatu wa makociyarmu wa ta yi resheshe bisa kujera cikin falo. Ban san me take yi a gidanmu ba. Sallama ne mata, "Assalamu alaikum," dan kar na nuna rashin kunya gare ta. Da mamaki na ban samu ko da darajar amsa sallamar ba. Bayan jim kaɗan da na yi, na nufi hanyar ɗakin babana, amma ta dakatar da ni. "Babanki baya cikin ɗakinsa, ya tafi wajen aiki," ta faɗa ba tare da ko ta jiyo ta kalle ni ba, idanunta na kan TV. Jakar kayana na ɗauka na wuce ɗakina. A nan na tarar da Safiya, ‘yar Hassatu, zaune a bisa gadona tana yankan farce. "Zan iya sanin ko me kike a ɗakina? Na tambaye ki me kike yi a nan ne?" Safiya ta faɗa tana ɗaga kafaɗa. "Wai tsaya, muke faruwa ne? Kuma me kike a ɗakina? San na sake maimaitawa, da haka ki bani amsa," na faɗa cikin fushi. "Idan Allah ki ɗaga min murya," Safiya ta faɗa tana wani yarfa hannaye. "Ba ki ganin a gajiye nake, kuma ina son na karasa abin da nake yi domin na kwanta. Da haka karki takura min dan Allah." Ta karasa maganar tata tana hura iska bisa an yatsunta domin kore ya kurar akaifar. "Kamar ya saki kwana a nan?" na faɗa da son jin ƙarin bayani. Ƙarawa na yi da faɗar, "Bari in tuna miki, a cikin ɗaki na fa kike," cikin tausasshiyar murya duk da ɓacin ran da nake ciki. A maimakon ta bani amsa, kaɗa idanuwanta ta yi tare da tauna cingam ɗin da ke bakinta. "Bai san me kike yi ba ke da mamanki a gidanmu, amma ina mai shawartar ku da ku gaggauta fita kafin na kira babana na faɗa masa." Da alama baki da masaniyar me ke faruwa kenan ko? Ta ce mani, sai ni kuma na ce, "Me ya faru bayan tafiya ta?" Ina ma ban nemi na san me ke faruwa ba, domin na girgiza sosai. Na san babana ba zai aikata min haka ba, ba dai babana ba, da kasa gaskata hakan. Jiran dawowar babana na yi domin ya yi min bayani. Ko da ya dawo, na kwasa da guduwa domin na rungume shi, amma da sauri ya ture ni, ya kai kace ya ga wani kashi ne da yake tsoron ya bata shi. "Baba," na faɗa a sanyayi ina mai rungume hannayensa. "Me ke faruwa? Kai murnar gani na ba ne? Na dawo fa." "Eh, na gani," ya bani amsa yana mai yakice hannun nasa daga jikina. "Me yasa baki tsaya ba har lokacin da na baki umarnin ki dawo?" ya faɗa cikin fushi. "Amma baba, ka daina kira na, ban jin labarin ka, hankali na ya tashi, a hakan ya sanya na dawo," na faɗa hawaye a idona. Ba tare da ya bi ta kaina bai ce, "Hassatu, ɗauko min abinci na da Allah." "To my honey, yanzu kuwa." Da jin wannan kalaman da kyafta jajjayen idanuna domin baiwa hawaye na damar zubowa. "Me yasa ta kira ka da haka? Kuma me yasa ita ce za ta kawo maka abinci baba? Ina son na san me ke faruwa." "Ki mun shiru, shi kika dawo mara kunya har haka," ya daka min tsawa. "Baba, tambayar ka ce kawai na yi," na faɗa tare da sauke numfashi domin samarwa kaina nutsuwa. "Me wannan mutanen ke yi a gidanmu?" na sake tambayar shi. Na ce miki ki mun shiru. "To don ki sani, Hassatu matata ce, kuma a nan gidan take zaune ita da 'ya'yanta, da haka ki san me zaki faɗa a kansu." Hassatu matar babana? Na kasa gaskata hakan. Ta yaya babana zai iya aurenta cikin ƙanƙanin lokaci haka? Ba a fi wata 2 ba fa da mamata ta bar duniya. A ce wata 2 kacal babana ya manta da mutuwar mamata ya ƙara aure? Kuma ba kowa ba maƙociyarmu kuma aminiyar mamata?
Mutuwa jiki na yayi ta yadda na kasa magana, are ma ko da na yi ba za ta yi amfani ba, domin babana bana jin zai iya bani wata hujja da za ta gamsar da ni game da aurensa da Hassatu. Haka na ɓata yinin ranar ina kuka a cikin ɗakina. Dalla kiwa mutane shiruwa ki hana ni barci, cewar Safiya wadda ta yi ɗaiɗai a bisa gadona da muryarta ta masu jin bacci. Washe gari baba ya kira ni a falo, kuma makirar matar nan da ɗiyanta suna nan. Na kasa yarda wai har wannan mayan matan Hashim a gidanmu yake da zama. Wani sharababban kallo bi ni da shi lokacin da na shigo falon. Tun farkon haɗuwata da shi na ji a jikina wannan ba mutumin kirki ba ne, duk da ƙoƙarinsa na nuna shi salihi ne a gaban mamata. Ita da yake iya yaudara, domin ni ba zan iya kwatanta irin tsanar da nake masa ba idan na gan shi ya ko yana yin mun magana. Gyaran muryar da babana ya ne ta dawo da ni hayyacina. Na yi magana da safen nan tare da Hassatu, kuma bayan doguwar tattaunawa da muka yi mun yanke shawarar yin wasu canje-canje a gidan nan. Canje-canje? Wani irin canje-canje? Aidanatu, daga yau za ki fara kwana a nan falo. Hassatu ta bani amsa ba tare da ta jira ba, kuma sannan ta ce, sannan zaki me? Na katse ta da mamaki. Sai babana daka min tsawa na cewa kada ki ƙara katse ta idan tana magana, mara tarbiyya. Amma me yasa alhali ina da ɗaki? Saboda daga yau ba naki ba ne, ‘'yata Safiya ce za ta koma cikinsa. Kallon babana na yi don jin ko me zai ce, sai dai ya yi ko in kula. Ke ce za ki duk wani aiki na gidan nan, ki yi girki da duk wani aiki na cikin gidan nan. Kina ji na? Na ji baba yana faɗi kamar daga sama. Tuni ƙwalla ta ciko min ido. Amma baba, ta yaya kake tunanin zan yi duk waɗannan ayyukan? Ko ka manta da karatuna ne? Na fa samu scholarship na fita ƙasar waje baba, kuma wannan mafarkinmu ne. Mafarkina kuma kana goyon bayana 100%. Gashi yanzu kwanaki ne suka rage na dawowa daga hutu. Mafarkinmu kika ce Aidanatu. To ni bana son ƙarya. Ki bi dokar da na gindaya miki ko kuma ki ga sakamako. Baba, na yanke babu inda zaki je fakat. Daga yau na yanke yin karatun. Ya faɗa tare da miƙewa ya gaba ba tare da ya jira abin da zan ce ba. Cikin ƙanƙanin lokaci rayuwata ta dawo tamkar wani mummunan mafarki. Anya kuwa babana ne wannan? Anya shi ne wanda yake aiki tukuru ganin ya ilmantar da ni? Tambayoyin da nake ta yi wa kaina kenan. Bayan tafiyar baba, Hassatu da ‘yarta suka shiga yi min wani la'anannen murmushi da nake jin sa har a cikin zuciyata. Na san ɗaya daga cikin sharrinta ne, amma ta yaya ta iya yin hakan? Ya aka yi babana ya bar wannan matar take juya shi har haka? Kuma me yasa take min duk wannan abubuwan? Me na yi mata ne ya dan cancanci haka? An gani ko yanzu yarinya zaki dinga gani na ina tashi tun da safe zuwa jami'a, alhali ke kuma kina gida a cikin madafa kina fama da girki da wanke-wanke. Wannan ita ce asalin rayuwarki. Ai ta bari bata yawon bakinki a wajen yi mata magana. Na faɗa miki ya mu ba ajinta ba ne, gashi yanzu kin gani. Oh, haka ne fa mama, cewar Safiya tana wani yauƙi. Na gode sosai, ba san ya kika yi ba wajen shawo kan daɗi, wato babana, amma na shi daɗin haka. Kin ga wannan yarinyar? Hassatu ta faɗa tana nuna niya cike da tsana. Tun ranar farko da ta sako kafarta wannan unguwar tare da uwarta suke ta wani ɗaukan kai, wai suwa tunaninsu a sun fi kowa. Yau ga ta a ƙarƙashi na a tafan hannuna tamkar baiwa. Wata mahaukaciyar dariya Safiya ta yi kafin ta ce, wai kin san wani abu mama? Yarinyar nan ga babu yanda ban yi da ita ba mu zama ƙawaye, amma ta ki. Ai karki dami ƴata, domin komai ya zo ƙarshe. Ban ma san me yasa ya kike son yin ƙawance da ita ba. Wannan yarinyar ba ta da wani abun burgewa. A mama, saboda kowa yana son ta a school, a makaranta da unguwa ba su da wani labari da ya wuce nata, nutsuwarta, menene menene. Ƙarfin hali na yi a cikin ɓacin rai na ce, na ki kulla ƙawance da ke ne saboda ko da na fara ganin ku na san ko ku waɗanne irin mutane ne, ke da mahaifiyarki da kuma sakaran ɗan uwanki. Ye, yarinyar fa, cewar Hassatu da mamaki. Kuka na fashe da shi. Na ce, na sha faɗa wa mamata ke ba macen ƙwarai ba ce, amma ba ta da ni ba. Wata irin dariya Hassatu ta yi. Ai uwarki doluwa ce ya kamar ki. Ban san lokacin da na daka mata tsawa ba, na nuna ta da yatsa na ce, kada ki ƙara zagar min mama. Wani azababban mariya ta gaura min. Yi min shiru, ita ma ta ce. Dago ta yi tana shafa kaina tare da cewa, ayya daina kuka ƴata, ki daina kuka, ba fa wani abu ba ne ya face ɗan ƙaramin mari, baki san irin daɗin da zan ji ba idan na wargaza rayuwarki. Aidanatu, a hankali a hankali, wannan ba komai ba ne ya na daga cikin abin da na tanadar miki. Allah dai ya nuna mana lokaci. Murmushi kawai Safiya take Ta ce, "Kin yi min daidai mama, ta samu abin da ya dace da ita tun ranar da ta zo garin nan a komai dai ita. Har wata rana ce min aka yi, wai duk wannan shafe-shafen da nake yi a dan a ce min mai kyau ne, kuma ban da kyau, wai akwai wata Aida bayan kyawun da take da na asali tana da nutsuwa kuma da hankali, wai ni za su haɗa da wannan kucakar." Cikin kuka na ce, "To ni miye laifi na? Ke ko ke da laifi, domin ke a komai ke ce a gaba, muddin kina waje to ni ba komai bace, amma daga yau ki sani komai ya ƙare, kina ji na? Daga yanzu ni kaɗai ce kuma ta farko. An eye for an eye and a nose for a nose," cewar Safiya da alfahari. Ta tsawa Hasatuwa ta yi wa Safiya a cikin fushi ta ce, "Safiya, cewa ake an eye for an eye and a tooth for a tooth, kada ki kunyata ni mana kuma a gaban wannan yarinyar." Tsaki ta ja ba tare da ta karasa maganar ta ba, ta yi gaba da jin haushin jagwalgwalan yar tata. "Mama," cewar Safiya cikin shagwaba kafin ta shiyo gare ni, "na tsane ki wallahi," ta ce min kafin ta bi bayan mahaifiyarta. A nan suka bar ni na kasa ko kwakwaran motsi, kuka kawai na ci gaba da yi domin ban ji ciwon maganganun Hassatu da ‘yarta ba kamar na babana. Ba zan manta ba lokacin da na fito da gudu waje ina kuka, duk na jiƙe fuskata da hawaye, sai na yi nisa sosai da gida sannan na tsaya ina jan numfashi, kuma ban lura da inda kafafuwa na suka kawo ni ba, ba ko ina bane ba face ya ƙofar gidan su Faruk. Na so na kwankwasa ƙofar domin a yanzu shi ɗaya ne ya wanda zan iya faɗa wa damuwa ta halin da nake ciki ya ko na ji sauƙi. Sai dai kafafuwa na da hannaye na sun kasa motsawa domin kwankwasa ƙofar gidan. Ina shirin juyawa na koma sai gashi ya fito. Tsaye yana kallo na da mamaki da kuma alamun murnar ganina. "Aida, ya baki faɗa min zaki zo ba? Na ɗauka kina Islamiyya," ya faɗa yana ƙara matsowa kusa da ni. Ƙarawa yayi da cewa, "Me ke faruwa haka? Me yasa kafafuwan ki ba takalmi?" Ka sa magana na yi, kuma na san idan har na buɗe baki da zan margin magana to zan iya fashewa da kuka, abinda kuma ba na son yi a gabansa. "Baki magana ba, kinga shigo sai mai maganar a ciki," ya faɗi yana ƙoƙarin juyawa da tunanin ko zan biyo bayansa. "A'a, ka bari kawai, komawa gida zan yi," na faɗa tare da juya masa baya domin tuna hawaye sun fara zubo min. "Kuka ne kike?" ya faɗa a hankali yana mai juyo min kafaɗa. "Kalle ni please, ki faɗa min me ke faruwa." A sanyayye yayi maganar, tuni kukan da nake ta ɓoyewa ya ƙara su ƙwace min. Bai gushe ba yana tambaya ta me ya faru, hankalinsa a tashi. Ƙarya na masa akan cewa na kewarsa ne sosai, gashi lokacin da zan yi tafi Islamiyya ba mai rabuwar daɗi ba. Da alama bai yarda da abin da na faɗa masa ba, amma kuma bai sake min wasu tambayoyin ba. Haka ya raka ni gida ba tare da ya ce wani abu ba. Lokacin da muka kawo ƙofar gida ba zan manta abin da ya ce min ba. "Ni ma na yi mamakin jin cewa babanki ya sake yin aure haka da sauri, amma na ɗauka kina da labari. Kowa a unguwan nan maganarsa yake na wannan auren da ya yi na bazata da rashin yin tunani. Amma karki damu, ina nan kuma zan kasance domin ki Aida. Idan kina buƙatar yin magana kin san inda nake." Ba tare da na ce masa wani abu ba, na juya na nufi cikin gida. Shi kuwa bai bar ƙofar gidan ba har sai da ya tabbatar ya daina gani na. Na san a halin yanzu shi kaɗai ne wanda zan faɗa wa damuwata, ko ba komai raɗaɗin da nake ji ya zai ragu. Rufe littafin Maryam ta yi tare da jan dogon numfashi. Maganar zuci mai fita fili Maryam ta fara. "Wannan Hasatin ba karamar azalima ba ce, ita ko ‘yarta Safiya ta bari ƙiyayya ta rufe mata ido har ta iya biyo wa mahaifiyarta. Halin Bukar kuwa yana ɓata marai a ce ‘yarka tilo ɗaya guda ɗaya da kake da ita za ka dinga yi wa wannan zaluncin. Ta yaya uba na gari irinsa kamar yadda Aidanatu ta kwatanta shi a baya zai irin wannan ga ‘yarsa? Gashi kuma ya hana ta karatu, alhali tana da ƙoƙari har scholarship wato ɗaukar nauyin karatu ta samu na fita ƙasar waje." Mahmud ne ya katse ta lokacin da yake saukowa daga stairs wato matatakalar bene. "My dear, me kike cewa ne?" "A'a my sweet, tunani nake a fili ban sani ba. Fatan kai hutu lafiya." "Eh alhamdulillahi, ban ganki ba bisa gado, kenan baki bacci ba?" "A da yake ban da gajiya shi yasa ban kwanta ba." "Kuma shine kika zo nan ke kadai?" "A'a my dear, karatu ne nake. Su fa yaran a ina suke?" "Suna can suna ta shan su." "Oh, sabon littafi kika siyo?" Aidana sauri ta cafke littafin kafin ya buɗa. Dariya abin ya baiwa Mahmud ya ce, "Ya aka yi ne my love? Gani ne fa kawai zan yi." "A'a, wannan ba irin novel ɗinka bane ya, ina da tabbacin ba zai burge ka ba." "To amma kaga bari na haɗo maka juice," ta yi saurin faɗa domin ya bar zancen littafin. "Oh, na manta na faɗa maki, Adam da ‘yar uwarki ya za su zo nan in an jima." "A yayi, Allah ya kawo su lafiya, zan ko haɗa musu wa lafiyayyen girki," cewar Maryama da tuniya ta haye stairs. Maryam ta ga tsawon yinin yau, zuwan bakinta bai wani takura ta ba, domin ba ƙaramin daɗin ziyarar da ‘yar uwarta Amina da mijinta Adama suka kawo mata ta ji ba. Sai dai ba ta samu damar ci gaba da karanta labarin Aidanatu ba, da jin me zai faruwa da wannan baiwar Allah.